Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan lamu na Saf Technology kamar kullum. Suna na Ahmad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wayar da kuke kallanta. Wannan ita ce Tecno Spark 4 kamar da kuke kallanta. Akwai wata matsala da ke yawan yi a jikinta, shine ba ma iya Tecno Spark 4 ba, kuma akwai wayoyi iri-iri da suke fama da irin wannan matsala. Matsala ita ce za a kawo maka matsayin ka na mai gyara ko mai flashing, za a kawo maka waya sai a kunna ta kamar haka misali. Kun ga mun kunna ta, to gashi ta kama sunan Tecno, to amma sai ta tsaya aka ba ta cigaba ba. To wannan matsala ce wacce da yawan masu gyara suna fama da irin wannan matsala, to amma ba su hanyoyin da su gyara irin wannan matsala ba. To insha Allah a yau wannan shine gyaran da zan koya muku a cikin wannan channel namu da Allah subhanahu ta'ala.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Da farko me kake buƙata an zaka wannan aikin? Farko abin da kake buƙata shine zaka mallaki construction wire kamar da kuke kallon ta. Wannan jumper wire ce, ko kuma ce construction wire, ko kuma ce jumper wire, ita ce abokin aikin namu. Bacin ka mallaki jumper wire, sai ka mallaki me? Sai ka mallaki screwdriver. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce screwdriver, ita ma abokin aiki ce. Bacin ka mallaki screwdriver, sai ka mallaki soldering iron wanda zaka yi aikin kenan. To wannan dai su ne manya-manyan abubuwa guda. Bacin ka mallaki wannan, sai ka zo sai ka mallaki dalma misali. Kamar da kuka sani, wannan ita ce dalma da muke aiki ko da yaushe, da mutum muna kata a cikin shirin namu. To wayannan su ne abubuwan da zaka mallaka idan zaka yi wannan aiki. To saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, za mu je mu fara aikin namu kai tsaye insha Allah. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu, wannan ita ce wayar tamu. To za mu zo sai mu cire, ka zo ka cire gear line kamar haka, ka cire gear line ta. Bacin ka cire, sai mu buɗe ta, ka sa ofana. Kasancewa mu za ga ina da farce ne sa za ga ina sa farce ina buɗe. To sai ka zo ka sa ofana a cikin, ka sa ofana, sai ka buɗe wayar ta kamar haka. Misali, gashi yanzu mun buɗe wayar tamu. To wannan shine cikin wayar tamu kamar da kuke kallo. Wannan shine cikin wayar tamu kamar da kuke kallon sa. To in ka kula, ga noti a nan gurin misali, sai mu zo mu samu ita screwdriver tamu, sai mu samu kwance notin namu kamar haka. Misali, wannan shine notin namu, sai mu samu kwance shi kamar haka. Misali, bacin mun kwance shi, to za ku ga daga wayan nan gurin ɓangaren screen ne kenan. To bacin ka kwance, sai ka cire tamfur nata kamar haka. To ga wata roba a gurin, sai ka kwance ta kamar haka. Bacin ka kwance ta kamar da kuke kallo, sai kwance ta kamar haka. To bacin ka kwance, wannan shine batirin wayar tamu, sai mu ciro shi kamar haka, mu daga shi kamar haka. To idan kun kula, za ku ga shi batirin a jikinsa, za ku ga daga cikinsa akwai negative, akwai positive. Saboda haka duk wannan matsalar da ake samun ta daga matsalar da aikin da za ku yi shine, duk wannan matsalar da ake samu a jikin wannan wayar, ku sani matsalar daga jikin batir ne. Saboda haka a jikin batirin za ku ga akwai B positive, kun ganta, za ku ga plus ne a gurin, kun ga za ku ga plus ne a gurin. Bari mu ku zoom ku gani. Kun ga akwai, za ku ga akwai B plus, akwai wannan B minus, ga kuna kallon sa. Akwai B negative, ma'ana akwai B negative a jikin batirin, akwai B positive. Misali yanzu kun ga, za ku ga ɗazuwar tamu ba ta tsaya. Misali, za ku ga akwai B positive, akwai B negative a jiki. To saboda haka abin da za ka yi a nan gurin shine za ka zo ka samu ka kankare wannan gurin da reza. Za ka sa reza ka kankare nan gurin. Idan ka kankare nan gurin, sai ka ɗaga dalma a gurin, sai ka wayarin, sai ka samu wannan, ka zo jikin, ko da za ka duba jikin injin, za ka ga akwai hanyoyi da yawa a jiki. To amma za ka ga akwai babbar hanya wacce za ka ga ko da yaushe a cikin negative take tafiya. Saboda haka a jikin injin sai ka kankare, ko da wannan hanyar ce wannan mai faɗin, za mu kankare ta, za mu dangwala waya a gurin. Saboda haka ku sani construction za mu yi shi daga B negative ne zuwa kan hanyar ta sauwaka. Kawai ka duba babbar hanya a jikin wayar taka, ko jikin wannan karfan, ko jikin wannan hanya, duk wata hanya da kanta mai faɗi a jikin wayar zaka iya manna wannan waya. Saboda haka a nan gun zaka manna wayar taka. Don haka aikin namu a nan gun za mu yi shi. Yanzu za mu ja waya daga V negative, kuna kallon sa kamar na gaya muku, wannan B negative da kana ake wayarin din zuwa babbar hanya. Kawai in dai wannan waya negative ce a jikin injin, to ko daga nan zaka ɗauki hanya ka ɗora ta a nan gurin. In dai ka ɗora, za ka ga wayar za ta tsaya insha Allah. To saboda haka mutane da yawa ba sa son su ga bidiyo na tsaye, don haka za mu je yanzu mu haɗa aikin namu, sai mu zo nuna muku yadda aikin yake. Kada ku manta, aikin ana yin sa daga B negative ne zuwa jikin babban hanya ta jikin injin, ko jikin kowane babban ƙarfe in ka samu zaka iya mannawa a jiki. Kowane babban ƙarfe ka samu zaka iya manna a jiki. Ku sani za ku ga wata wayar yana da kyau a ce in za ka yi aikin, idan son samu ne a ce ka ɗage batirin gabaki ɗaya. To saboda haka ita wannan wayar tamu, da na ga batirin Da dama da mu iya ɗaga ne sa muke ɗaguwa. Ku sani, idan za a ɗaga batirin ana sa leda ta jikin screen guard ko kuma samu ɗan kwali, sai a saka daga ƙarshe a sama ciro batirin a zuwa aikin a jiki. Don haka saboda mu yanzu batirin namu wannan ina bankare ne sa za mu yi aikin ko ganin ku shi a haka, saboda mutane ba sa so su ga bidiyo ina tsaye. Don haka za mu je mu haɗa aikin namu. Idan mun gama haɗa, zan zo nuna muku inda aikin yake, sai mu zo mu ci gaba insha Allah.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
To ya za ka yi wajen yin wannan aiki? Kamar yadda kuke kallo, abin da kake buƙata za ka yi wannan aiki kamar yadda kuke kallo. Wannan ita ce construction waya ta mu, kun ganta, kun ga mu waiwaye ta kamar haka. To suka samu in ka dan waiwaye ta haka da tsayi, suka samu suka tsinko ta kamar haka, suka tsinka. Haka yanzu gashi ka tsinka. To suka ninka ta gida biyu kamar haka misali. Kun ga yanzu kun kula za ku ga mun ninka construction waya din gida biyu. To suka sa screwdriver kamar haka ɗin nan, suka samu kamar data. Kuna kallo, kaga za ka dinga sa screwdriver kana juya ta. Kun ga kamar da kuke kallo, gashi za ku ganta ita construction waya din tamu, kun ganta. To suka dinga juya ta kamar haka misali. Kaga idan ka kula za ka ga ita construction waya din, za ka ga na ninka ta gida biyu, kun gani ko? To za ka ga daga nan sama ta ɗan yi leɓatu misali, ta ɗan yi leɓatu, ka gani? Za ka ga to sai ka ɗan sa farcen anan ka sa bakin ka suka datse ta misali. Ka gana ma za ka ta yi leɓatu. Idan ka kula za ka ga construction waya ta za ka ga nan ninka ta gida biyu, za ka ga kun ganta, za ku ga wannan ta zama mai kauri. Kun ga ɗazu da na cire ta za ku ga bata da kauri, to amma yanzu gashi da muka gama gyara za ku ga ta yi kauri. Saboda haka yanzu gashi mun haɗa ta, za mu je mu yi aikin namu, ku ga yadda aikin namu yake yanzu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamin, kamar da kuke kallo gashi yanzu mun haɗa aikin namu. Idan kun kula, kamar yadda muku magana nace da ku, za ku ga wannan ana construction ne daga B negative, kun gani ko? Akwai B positive, kun ganta, B positive kun gani, B plus kenan, akwai kuma B negative, B minus. To saboda haka aikin daga B minus ake ɗaukar sa ya zuwa negative ta jikin wayar. Inda ga guri yayi fari a jikin injin kawai, inda babbar hanya ce, inda negative sai aka iya ɗora shi wannan aikin a gurin. Saboda haka ana construction ne daga B wannan B plus, wato B negative kenan, B minus kenan, wato B negative kenan, ya zuwa kuma jikin negative na jikin injin wayar. Ku kula, wannan hanyar da kuke kallon ta negative ce, wato baka waya ce kenan, hanyar ƙasa kenan, baka waya. Saboda haka wannan kun ganta B negative ake aikin zuwa jikin inji. Saboda haka ku tsaya ku kalli aikin, saboda kar ku je ku yi ba daidai. Kun gani ko? In kun kula za ku ga wannan B negative ce, wannan kuma B positive. Za ku ga wannan mai kama da cross, wannan kuma za ku ganta sanda ce a kwance. To ana jan construction ne daga ɓangaren B negative zuwa negative ta jikin injin waya. Kun san dukkan babban hanya a jikin injin waya banda sai yaran hanyoyin nan, za ka ga wannan gata negative ce, amma kuma ka kula za ta fita. Kaga wannan nan gun negative ce, nan ma negative ce, har wannan karfan shi ma negative din ne. In kaga kana kwanto ka kasa gane ina ne jikin negative din, in kana shakku a jikin injin, to zaka iya kankare jikin wannan karfan sai ka sa ita wannan wayar. Wannan aikin ba wai iya Spark 2 kaɗai ba, kusan duk wayar Android Infinix da kuma ɓangaren Tecno haka ake aikin. Saboda haka yanzu na riga na gama haɗa aikin namu, sai mu haɗa wayar tamu kamar haka misali. To alhamdulillah rabbil alamin, gashi yanzu mun gama haɗa aikin namu. Saboda haka wannan ita ce wayar tamu, gashi mun gama haɗa ta. Don haka za mu zo mu kunna yanzu mu ga inda aikin namu yayi. Misali kamar da kuke kallo, kun ga da zai idan mun kunna ta za ku ga kawai iya kawowa take yi, sai ta kawowa tana ɗaukewa da kanta. To saboda haka yanzu gashi mun kammala aikin, muna so za mu zo mu gwaji yanzu insha Allah. To kun ga yanzu gashi wayar tamu ta buɗe, alhamdulillah rabbil alamina. To wannan shine yadda ake gyara waya dangin Android, kamar abin da ya shafi ɓangaren Tecno, ɓangaren Infinix da sauran dai wayoyi haka masu aikin ɓangaren negative kenan da sauransu. Kun ga wannan sunanta Tecno Spark, wannan Spark 2, wato KA7 kenan. Da yawan wayoyi suna gama da matsala irin wannan. Sai dai ina so ku sani, ita matsala irin wannan ta kasu kashe uku kenan za a ce. Matsala ta farko ita ce wacce muka magana ta yanzu, ita ce za a kunna wayar, za ga ta kawo normal, to amma kuma misali da ta kawo sai ta ɗauke da kanta, dole sai ka sake sa hannu ka kunna ta sannan za ta kuma kawowa. Ita kuma an ka matsala irin wannan, to yana nufin cewa wannan aikin na bata za ka mata. Sannan matsala ta biyu ita ce za a kunna wayar, za ta kawo, to amma sai ta ɗauke da kanta, sai ta sake kunna kanta ta sake kawowa. Ina nufin da cewa an kunna wayar ba ta wuce irin sakan ɗaya ba sai da kashe kanta ta sake kunnawa. To kun ga irin wannan abin suka mata aiki na batir, in ba ta ba Idan ka iya gyara makunna, sai ka ce ta samu makunna, kankare ta, kila ruwa ne shiga cikin makunnar. Idan baka iya gyara makunna kuma ka canza makunna gabaki ɗaya, za ta yi normal. Sannan sai matsala ta uku ita ce cewa za a kunna wayar, to amma kuma ta kawo ta sa sunanta, sai ta kame, ta ƙi gaba ta ƙi baya. To in ka ga wannan matsalar, matsala ce ta flashing, sai ka mata wiping ko kuma kai gurin mai flashing sai mata aiki. Don haka ina kyau ka haɗa ko gyaran waya da flashing lokaci guda.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi muna muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da.